Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ƙalubalen Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku a kowane ranar Juma'a da ƙarfe 7 na yammaci. Kuma wannan shiri an ƙirƙire shi ne saboda ya rinka zaƙulo al'amuran yau da kullum waɗanda suka zama ƙalubale a rayuwar bil'adama ko kuma suka iya zama ƙalubale a gare su, kuma mu kira ƙwararru ta ɓangarori da dama domin mu tattauna tare da su kuma su ba mu al'umma shawara dangane da yadda za su kare kansu daga afkuwa cikin irin waɗannan ƙalubaloli. To, kamar dai yadda aka saba, sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin. A yau ma ba ni kaɗai bace a cikin zauren namu, ina tare da baƙo wanda za mu tattauna da shi. Kuma batun da za mu tattauna a yau batu ne mai matuƙar mahimmanci, domin muna cikin wani lokaci da ake cewa wato muna a zamani na duniyar yanar gizo. Batun shine batun da ya shafi kasuwanci a yanar gizo. Bakon namu a yau shine Suleiman Abdullahi Tafidan Harbu. Barka da shigowa, Malam Suleiman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An shigo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To, alhamdulillahi, kaji na gabatar ma da masu kallon mu batun da za mu tattauna a kai. Wannan batu na wato kasuwanci na harkan yanar gizo wani al'amari ne da za mu iya cewa mun tsinci kanmu a cikin shi tun yana nesa da mu, yanzu har ya zo kusa da muna iya cewa kusan kowa a Najeriya idan aka yi wannan batu, matuƙar dai mutum yana bariki ne, ya san cewa akwai hanya da ake bi domin a yi kasuwanci a ta yanar gizo da akan ce online business. To, idan muka fara tun daga farko, shin menene ma'anar wannan a online business, ko kuma in ce kasuwanci ta hanyar yanar gizo?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina so na gaya wa masu sauraro
har da kallon mu gaba ɗaya.
Da kallon mu gaba ɗaya kan cewar ya kamata su fahimta akwai bambanci na tsakanin kasuwancin yanar gizo da kuma abin da ake cewa network marketing. Online business shi ake cikin kamar za mu iya ce masa kasuwancin yanar gizo. Shi kuma network marketing, da Hausa ban san ya zan fassara shi ba, amma dai a gwari-gwari kamar kasuwanci ne na na kawo wani, wannan ya kawo wani ne, wannan ya kawo wani. Kamar abin da ake cewa kamar chain. So mutane sai suke bashi gurguwar fahimta, suka kasa ganewa menene, tunda shi asalin wannan kasuwanci na yanar gizo, network marketing, an fara shi ne tun 1900, 1933, shi ne 1930, suna da 34, 1934. Kin ga yau muna da wajen shekara, kimanin shekara 85 kenan. So in kika ce tun an ɗin fara, an fara shi ne wajen shekara 85.
Ya riga ma online business.
Ya ma riga online business kenan, tunda duka da yaushe yanar gizo gizo ma ta shigo. Yauwa, shi kuma wannan kasuwanci an fara shi ne a California, jihar da take America, 1934 aka fara. Kuma kamfanin da suka fara asalin kamfani ne wadda suke sarrafa multivitamin. Ordinary multivitamin ne da aka sani shi ne suka yi. Sun yi shi ne maimakon da suka, in sun manufacturing, sun sarrafa shi, maimakon su je su nemi distributor su zo su
Wato wayanda za su zo su siya a gaba ɗaya.
su Saya su sayarwa masu amfani da shi. Sai suka kai suka yi quoting waɗannan mutane masu saya su sayar. Sai suke from manufacturer to end user. Su ne suka fara. To kin ji tarihin asalin network marketing kenan.
shi wannan networking
Shi kuma online business, business ne wadda ike baka buƙatar a ce ka buɗe shago ko baka buƙatar a ce kana da rumfa. Business ne wanda zaka sa a yanar gizo-gizo, ka tallata abunka a yanar gizo.
Daga ɗakinka ko daga gidanka.
daga ɗakin Ko daga ina kake.
ba Ruwanka da kuɗin shago.
Ba ruwanka da kuɗin shago ko wani abu. Ka sayar daga shago, daga gidanka, a biya ka daga gidanka ba tare da ka ga mai siyan ko shi mai, ba tare da ka ga mai siya ba ko shi mai siya ya ga mai sayarwa ba. So wannan shine a taƙaice bambanci tsakanin network marketing da kuma online business.
Na'am. To, idan muka dawo ɓangaren wato network marketing, wanda muna iya cewa shine wanda kai kake yi kuma kake kan yi har yanzu. A so da dama a duk lokacin da aka ce mutum yana yin kasuwanci ko ma wani al'amari na rayuwar shi, baya rabo da ƙalubale. A cikin irin ƙalubalen da kuka yi samu, mutane da yawa suna ganin kamar wannan abun babu gaskiya a cikin shi.
Me yasa mutane suke irin wannan hasashe? Kuma ku da kuke yi, kun san cewa mutane suna tunanin cewa kamar babu gaskiya a cikin wannan sana'a, zan ce, ko aiki?
To, kafin zan ɗan yi ɗan ƙarin bayani kafin na amsa tambayar ki. Da shi network marketing da online business a tare suke tafiya a yanzu. Saboda abu ne na zamani, shi ake ce masa na 21 century business. Kasuwanci ne na zamani, kuma ba za ka iya raba ba ma harka ta kasuwanci ko ma irin wace harka ce, ba za ka iya raba ta da harkar abin da ya shafi yanar gizo ba. So a tare suke tafiya. Idan nan ta kuma koma gundarin tambayar ki da kika, irin wannan ƙalubale ake samu, tabbas akwai ƙalubale. Ba don komai ba, kasuwanci ne wadda yake za ki je ki samu kashi 80 na waɗanda za su ce za su ba su ji daɗi ba saboda ɓata gari. Kuma ɓata garin nan ba komai ne yake kawo shi ba illa mu mentality na 'yan Afirka, halayyar mu 'yan Afirka, 'yan Najeriya, baƙin mutum, mu ne muke ɗora a kanmu waɗannan asarar da suke biyo mu akan wannan kasuwancin. Dalili a nan shine, ta yaya za ka zo ka amince da mutum ya zo ya gaya maka, ya ce ga ka zo ka sa jari na hannun jari so so amount kaza, amma mutum ya ce maka za a iya baka a riɓanya maka
abin da ka sa.
Abin da ka sa kuma a ƙarin lokaci Ba tare da kuma ka tambaya a'a wani irin mabuzin za a juya ba.
amince. Wato wani kasuwanci za a yi da kuɗinka idan ka sa.
Wani kasuwanci za a yi da kuɗinka idan ka sa. So mu kuma namu da muke abin da ke cin mutuwa ƙarya kenan. Akwai mutane da suke kallon mu ma yan ko suna kiran mu yan 419. Kin gane? Wasu ba irin Yawwa, irin yan aji musamman kuma irin tunda abu ne aka ce na yanar gizo a ce yan yahoo yahoo.
Buga buga ko?
Ba irin sunan da ba irin mu. Akwai abokanmu da irin wasu tun kin san Hausa suna cewa wai daga wawa sai naka su suke gaya maka gaskiya. Da wasa wasu suke gaya mana sai mai kallon yan 419, amma mun san cewa irin har cikin zuciyarsu irin wannan kallon da suke mana kenan. To mu da muke yin kasuwancin da muke wannan aiki na tsakani da Allah, kuma muke da tabbacin cewa abin da muke kamfanukan da masu ke wannan janu ne daidai suke, ba sa karewa. Mu kuma ake cewa mu abin ke cutuwa ƙwarya. Misali, yanzu kamfanin da nake tare da shi, Uno Premier, a Philippines yake. Kuma a Philippines nan da yake yau shekara kwana-kwanan muka yi bikin cikar shekarar mu 12 da kafuwarsa. Kuma a cikin mutum a shekara 12 nan, akalla ba a ƙasar ba muna da mutane sama da miliyan 50
wanda suke aiki tare da ku.
Wanda suke members ɗin na kamfanin mu ne. To in kika ɗauka lokacin da muka zo Najeriya, duka duka mun zo Najeriya shekara 4 da ta wuce. Tun da muka zo Najeriya da muka zo mun fara da branch ɗaya a Lagos, daga baya muka buɗe a Abuja, Lagos, Port Harcourt, Anambra, a Uyo, Akwa Ibom. Muna ta expanding. Mun fara da mutane kaɗan. Sai aka zo aka ce to idan za ka yi rijista a wannan kamfani, a wancan lokacin 40,000 ne na huɗu. Malama Khadija, a wannan 44,000 ina tabbatar miki a matsayina ni ɗan Kano ko ɗan Jigawa mazaunin Kano, wallahi ban da mutum ƙwaya huɗu wadda suka iya suka amince mun su zo su yi rijista da wannan kamfani da wani 44,000. Na yi yan ba yan uwan ba abokan ba, kowa ya iya zo yi. Dole dole ta sa abinda bature yake cewa muka bar comfort zone ɗinmu. Muka bar irin mahaifar tamu, muka ɗauka muka tafi kudancin ƙasar saboda su sun fi mu wayewa. Muka je mu gaya musu ga abin da ake suka Sun fi sauƙin gaskata abin, suka karɓi abin, kuma alhamdulillah ga abin suna ganin alfanunsa.
Wato su sun fi sauƙin gaskata.
To mu kuma in ka zo ka gaya mutum, sai ka gama presentation, ka gaggaya masa ga wannan kasuwanci na zamani, ga yadda ke, ga yadda yake, sai ya ce to idan ya yi rijista da 44,000 ya za a masa? Ka ce ga kaya, kamfanin mu za a baka kaya na 44,000 nan naka. Ma'ana daga lokacin da ka zo ka siya kamfani, ba a kamfanin Suleiman har ba za ka biya Kamfanin za ka biya kuɗi ne a akawun ɗin kamfani.
wannan kuɗin ba.
Kana biya wuzin awa 24, duk inda kake a faɗin ƙasar nan kamfani za ta haɗa kaya na adadin wannan kuɗin.
Kuɗinka da ka biya, wato kamar kayi siyayya.
Kamar kayi siyayya kenan. Kayayyakin nan kayayyaki ne waɗanda dukkan alahayya alin kullum muke amfani da shi. Akwai sabulai, akwai man shafawa, akwai turare, akwai kofi, dukkan irin abubuwan da kika sani, abubuwan da ake amfani da shi na yau da kullum irin su ne. Idan aka ba kayan nan, ruwanka ne ko ka sayar kuɗinka su dawo, ko kai amfani da su, ko ka raba ma 'yan uwanka.
ko kai amfani da su,
Sannan a duk lokacin da ka zo ka kai rijista aka baka wannan kayan, to idan za ka kawo mutum Ya yi rijista a ƙarƙashin ka, kamfani za ta baka abin da ake cewa commission, ladan wannan kawo shi ɗin da kai.
Wato shi wanda ya rijista ta nan yake amfana.
Ta nan yake amfana.
Na'am, shine ma'anar networking ɗin, kai an kawo ka, kai ma ka kawo Shi ma ya kawo.
Kai ma ka kawo wani. Kin ga shine networking. Kin ga kenan wannan da yanar gizo ba yanar gizo zaka iya yin sa. Yawa, misali na yi rijista, na kawo ki, kin kawo wani, kin kawo wani, kin kawo wani, haka haka. Sannan idan ni da kika rijista a ƙarƙashi na, kika 44,000 na aka baki, sai kika je kika kawo mutane guda biyu suka yi rijista a ƙarƙashin ki, shine muke cewa balance left and right, kika sasa a hagu da dama. To kamfanin Uno za ta baki commission, ladan kawo waɗannan mutanen. Kamar a ce misali ta baki 6,000 6,000 akan kowane mutum, 12,000. Ni da cikin wani dalila da kawo ki, kamfanin za ta bani rabin wannan abun da ta kawo, da ta baki. Haka haka abun yake ta tafiya. Ni ma wani ne kawo wani, kamfanin za ta sake bashi wannan abun. To amma idda matsalar take, mutane da wasu gane ba, sai su je su ce su ai su wannan kamar an ba su talla ne.
Eh, ban katse ka ba, kamar mu a nan akwai kamfaninnika wanda suke ƙoƙarin yin irin waɗannan abubuwa. Zaka ga sun yi takardu, sun yi flyer, sun tafi da shi ana rabawa. Wasu za su ce in ka zo ka kawo kuɗi ma kamfani, za a baka magunguna misali, ka je da su, sai idan ka siyar sannan kuɗinka zai dawo da makamantansu. To wani lokaci matsalolin da mutane suke samu, wani zai zo ya karɓa amma bai san yadda zai ya siyar da shi ba. Shin kaman ku akwai wani shiri da kuke yi, ko kaman wato wani wayar ma da mutane kai, ko koyar da su yadda ma mutum zai iya kasuwanci, ya iya fitar da kayan da ya karɓa domin ya saida?
Eh, akwai. Shi sa a sati akalla muka yin seminar sau uku.
Kaman ku kenan.
Kamar mu kenan. Kuma ba ma mu asalin kamar mu wannan kamfanin da nake tare da su ba, dukkan ire-iren waɗannan kamfanin Haka suke.
suna yi.
Bambancin mu kenan da su waɗancan kamfanin da ba su da haja. Mu muna da haja, haja muke sayarwa. Su kuma waɗancan kamfanin da suke ɓata mana sunan, suke ɓata mana kasuwancin, ba su da haja.
Su kuɗi kawai za su tambaya cewa a kawo.
Kawo kuɗi.
In ka kawo kuɗi, sai a ce maka bayan sati ko bayan wata za a ruɓanya.
bayan sati ko bayan kaza Za a riɓanya maka. Kin gane bambancin mu da su? To ba wai kayan nan za mu zo mu ɗauka mu ba kawai mu je mu juya baya mu tafi ba ne ba. A'a, muna haɗa seminar sau uku a sati. Akwai provision na in ma aiki kake, akwai lokacin da zaka zo ka zauna mu koya maka yadda zaka yi ka sayar da kuɗin naka su dawo. Ma'ana dai mu ɗora ka a layi. Ta yaya ma zaka zo ka fara wannan kasuwancin? Ba wai cewa zaka je kai da ka zo ka hama ka sabu kasuwa kana ɗaura kan kana wani abun nan ba. Misali kamar ni ma'aikacin banki ne, tsohon banka ne ni. Na san me aka yi na marketing a bankin ma, ko marketing ne. Don haka wannan harkar bata bani na same ta cikin sauƙi, na ganci ganta kamar ruwa ruwa na sai da wannan abun. Kuma sayar abun nan kamar banki ne aka ɗauke ka aiki, cewa an baka market, an baka target. Ai ba sai da zaka zo ka hau ka ganin alhaji da babbar mota ka ce da Allah zo ina aiki a Bank A, bank B, ka zo ka buɗe account ba.
wuri kaza.
Dole zaka fara da family and friends.
Na'am, wanda wato suke kusa kusa da kai.
wanda suke Kusa da kai. Idan ka gama da irin yan uwa da abokai, daga baya Ka janjamo su, daga baya kana samun experience, kin gane, irin kanka yana ƙara wayewa akan harkar abun, harkar da ka tafiya.
ka jajjawo su.
So wannan shine.
Wato dai muna iya cewa cikin kalubalen da mutane suke fuskanta har da matsala na wurin su na gaggawa, wurin ganin mutum nan da nan ya samu abin da yake so. Da kuma kiwuya
Alhamdulillah, wannan shine abin da ake cewa easy money. Kuma fa irin abu ne wanda ban cika ganin laifinsu ba, saboda ba zan manta ba, asali lokacin da aka fara tallata mun in zo na shigo wannan kamfanin, abokina Dr. Aliyu Muhammad Dafani, wadda yake captain ne, pilot ne by profession, tare muka je jami'a da shi muka karatu, yana zaune a ƙasar waje. Sai yake kawo mini wannan idea. Wata na kira ni, ba zan manta wannan, yake Abuja, yake ce min zai shigo da wani kamfani, gashi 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 gashi. In ce me suke yi? Sai ya ce min ai za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Ina ga na ce masa, kai amma kare na ma, ya za a yi a matsayina na graduate ka zo kana gama abin da zai ne talla? Sai ya ce mun tafi da ba za ka gane ba, wannan wani tsari ne na kasuwanci ne wadda yanzu duniya Ita ake yayi, duniya shi ta sa a gaba.
ita ake yayi.
Ka zo ka za ka tsaya ka saurara kaza kaza. To Allah ya sani, wallahi ba wai dan na gamsu da abin da ya gaya mun ba ne na amince masa.
A'a, kawai na amince ne don na tabbatar Abokina ne, kuma na tabbatar ba zai kawo min abun da yake ba daidai ba, kuma ni ya za a yi ga cewa na taimaka masa.
Dan yana abokinka?
Wannan shine. Ba tare da sanin ta dalilin wannan kamfani Allah har zai ɗaukaka ni na zama abun da na zama, ko na samu abun da na samu ba.
Na'am. To kamar a duk lokacin da mutum aka ce yana samun ƙalubale a abin da yake yi, kuma ba mamaki akwai nasarori. Cikin nasarorin da ka samu, akwai wanda za ka iya tunawa?
Ito, alhamdulillah, daga cikin nasarori dai wannan harka ko wannan kamfani, ko in ce wannan kasuwanci, kuma diya mutum zai ɗauke shi, alhamdulillah na samu rufin asiri. Domin yau tsawon kimanin shekara 3 ina tare da su, kuma Allah ya sani hatta jirgi airport ma in banda ta dalilin da ya rakiya ba na zuwa. Amma yau Allah sa an wayi gari duk tafiyar da zan yi daga Kano in ta wuce Abuja, a jirgi nake yin ta, ta dalilin wannan kamfani. Sannan na je ƙasashen waje daban-daban ta dalilin wannan kamfani. Kin ga wannan ma Nasara ce.
A nasara.
Na yi aure a wannan kamfani, na yi komai, ina biya wa yara na kuɗin makaranta, dukkan wasu bukatu da nake asiri na a rufe da wannan kamfani nake yi. So wannan kin ga ba karamar nasara ba ce. Sannan dalilin wannan kamfani ya sa na je na yi meeting da manya-manyan shahararrun wanda suke sun yi fice a duniya, ko dai a wannan industry ko kuma dai a wasu irin fannoni wanda mutane suka ci gaba. Akalla ba ƙasar ba, a duk shekara mukan fita ƙasashen waje sau huɗu ko sau biyar. Dama ka cire wannan African countries, wannan dama gani muke yi kamar yawo ne ma. Tunda yanzu daga cikin mutane, ina da mutane a ƙashina da muke cewa down lines sama da 10,000. A cikin 10,000 nan, in kika cire, ina da mutum sama da 9,000 ba 'yan ƙasar nan ba ne ba. To ina da mutane a ƙasashe sun kai ƙasa 11, ina da down lines. Ina magana da su kullum, muna meeting online, muna tattaunawa, wasu muna haɗuwa a conference a sauran ƙasashen waje, a nan muke haɗuwa muke sanin juna. Wasu kuma kullum suna ta turo mana invitation, ya za mu je ƙasar su, muna gaya musu in Allah da in hali yayi za mu je. Wasu kuma su ma suna zuwa mana nan. So kaɗan daga cikin nasarorin da muka samu kenan.
Yanzu a ganin cewa wannan business na networking business yana har yanzu mutane suna ɗarɗar da shi a cikin zukatansu, wasu kuma suna ganin cewa kamar wato kasuwanci ne na nau'in wahala, tunda kamar yadda ka faɗa a baya, za ka ga kaya ne za a baka kuma da kuɗinka, kuma za ka je ka yi talla wurin saidawa. Ban san wani jan hankali za ka yi ga al'umma ba, ko kuma wani ƙara wayar musu da kai za ka yi, musamman ganin cewa yanzu yadda ayyukan yi ma a ƙasar yake abin a wato sai wanda dai, ko in ce sai mai rabo.
Sai mai rabo, gaskiya ne. To, da farko dai abin da nake so na ƙara gaya mutane shine, idan zan ɗauko misali da ni kaina da abokina. Idan abokina Dr. Aliyu, a matsayinsa na wanda yake kaftin ne matukin jirgin sama, dakta ne na boko, zai ajiye kwalinsa na daktarin digiri ɗinsa, zai ajiye experience ɗinsa ko profession ɗinsa a matsayinsa na matukin jirgin sama, ya zo in ma kin ɗauka ko tallace ko menene, to ashe ku kin tabbatar wannan tallar ta fi wancan. Sannan ni a matsayina na ma'aikacin banki,
Kai ma ka yi ritaya.
Idan har zan ajiye aikina na banki da zanzaron su ina da komai na ajiye, na zo na dukufi wannan, kin tabbatar wannan ya fi banki kenan. So kaɗan daga cikin abin da nake so mutane su gane shine, ba na ce a mutane sai Uno ba. Dukkan kamfanin da yake irin waɗannan ire-iren su, in har za ka yi rijista za su baka kaya na adadin, shi ne ake cewa commodities, na adadin wannan kuɗinka, to wallahi wannan genuine ne.
na
Misali, kika ɗauko Tianshi, yau shekarar Tianshi nawa? Bai durƙushe ba, yana nan. Idan kika ɗauko Edmark, yau shekararsa nawa? Bai durƙushe ba, yana nan. In kika ɗauko Alliance, shekararsa nawa? Yana nan, bai durƙushe ba. In kika ɗauko Oriflame, yana nan, shekararsa nawa? Bai durƙushe ba. Haka zalika wannan Uno Premier ba za ta durƙushe ba, saboda abu ne wanda yake reality. Amma yau ina MMM?
Duk wannan da ake cewa wane ne gold, wane ne diamond, wane ne kaza, Dubai gold, kin gane?
Wato su ne irin wannan da akan ce a turance scam ko waye, wato dai Mutum ya zo ya zirma.
Ire-iren su ne. Kuma irin mutane ne da san banza. Yanzu misali zan ɗauko miki misali a Kano. Akwai mutumin da na yi masa, na yi bibiya, na yi bibiya. Ya za a yi zo ya rijista don ya ƙaru da wannan abu? Bai yi ba. Amma duk san fasin fa ya je ya sa kuɗinsa naira 450,000 a MMM.
Wato saboda shi za a ninka mai abin da ya sa kenan?
Saboda za a ninka masa. Da ya sa MMM ɗin nan, yana da mota da suka tashi suka bashi na wata ɗaya, suka bashi na wata 2, sai da wannan motar
ya ƙara sawa.
Ya ƙara hannu, ya zama yana da 900,000. Ina mai tabbatar miki daga yau ba 900,000, ba naira ɗaya da ya sake samu.
Subhanallah.
Amma duk san fasin da ya kasa min risa da 45,000.
Na'am, amma ya ɗauki dubu ɗaruruwa.
Ya ɗauki dubu ɗaruruwa ya zo ya sa. To akwai kuma babu idda matsalar ma abun da ya kamari ma abun da ya bata mana suna ma irin yadda mata suka shiga suka yi dumu-dumu da abun. Za ki ga mace ta sai da sarƙar gold ɗinta, ta je ta sa wannan.
Ba shawara.
Ba shawara. Daga an bata wata ɗaya, wata 2, kuma dama duk tarihin duniya irin wannan scam kamfanin da haka suka fara. Duk in za su fara, za su zo su fara miki ɗanɗana miki wannan romo a baka, daga ba sai su zuke. Ke a matsayin ki nan Khadija, kin je kin sai da kadarorin ki ko ma menene, kin je kin sa kuɗin ki, sun baki na wata ɗaya, wata 2, kin je kin kawo ƙawar ki ta sa, kafin ki ce me sai ki ga kuɗaɗen mutane sun yi nauyi a kanki, an je an narka su, mutanen kuma sun gudu, an neme su an rasa. Yanzu a nan Kano akwai yarinyar da na sani, yarinya ce bata wuce shekara 22 ko 23, amma wai ana tuhumta a kotu da naira miliyan 60.
Ita ta ci na mutane?
Ma'ana ba ci ta directly ba, ita ta ce ta yi sanadiyar shiga mutane wannan kamfanin.
Na'am, muna iya cewa kenan ma mata su kiyaye da irin wannan abin da idan aka kawo baka da tabbacin cewa na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, ka kawo wasu.
Of course. Kin gane ta yaya za ki zo ki amince ko za ka amince a zo a baka kuɗi?
To amma kuma ita ma ai ba ita ta ci ba.
Amma ita ta hanya. Yanzu ni na gaya miki, ni ina da mutane sama da mutum 10,000 a ƙarƙashina.
Na'am. In wani abu yanzu zai tafi ba daidai ba, kai za su zo su riƙe kenan misali.
Kin gane? Misali ki kaddara in a ce ba gaskiya ba ne, ba zahiri ba, yau wajen shekara 3 nan a ce zan kwana lafiya kalau?
Da kamar wuya.
Kin gane? To waɗannan sama da mutane 10,000 kun kullun karuwa suke yi. Abun nan kuma a wannan waya da ke gani, a nan waya nake diba nake gani yanzu a yau ɗin nan na san mutane nawa ne suka karu, na san nawa na samu a wannan kamfanin. Amma irin mutane waɗanda suka zo irin son easy money, kuma dama karki manta fa, duk yawanci mutanen da zaki ga an ce an damfara ko an musu 419, wallahi san banza ce take kawo haka. Saboda kawai su ba yadda za ba sa so ce za su selling din wannan haja tamu, sun fi so kawai na sa 100,000 kaza, ai bayan kaza za a bani kaza. Amma ba za su tambayi kansu na farko wanne irin kasuwanci za a yi a juya kuɗin nan a samu riba da za a dinka maka a rubanya maka wannan kuɗin ba. Wallahi kamar wannan namu is very simple abu, 44,000 zo ka yi rijista. In ka rijista da 44,000, in ka kawo mutum za a baka misali a ce kamar 5,000. Is very irin realistic a ce wannan wannan dubu biyar ɗin kamfani Kaya zai gani.
Tunda shi ma in ka kawo shi za a bashi kaya zai gani. Kai kamfani ne kai ma aiki na kawo mata mai siyayya Ta baka kamasho.
Alhamdulillah. Yanzu ni misali ni ba biya albashi ake biya na ba, commission ake biya na. Yani amma alhamdulillah na fi wani albashin ma.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa da bakon namu a yau. Yanzu za mu je mu karɓi saƙo, in yaso idan muka dawo za mu ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da mu. To madalla, barkanmu da dawo.
Madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ƙalubalen Rayuwa, a inda yau muke tattaunawa da bakon namu, wato Suleiman Abdullahi Tafidan Harbu, wanda wato ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi a networking business, wato kasuwanci na jani in jaka ne za a ce da Hausa ko yaya? Jani in jaka ko an jawo ka kai ma ka jawo
kai ma ka jawo wani. Gaskiya ne.
To kafin mu tafi a an san sako mu dawo, muna kan batu ne da ka ce mafi yawanci abin da ya sa mutane suke fadawa a wato hannaye wanda ba na gari ba dangane da irin wannan kasuwancin na ka an jawo ka ka jawo wani, har da abin har da san banza na wasu, wanda idan mutum ya ji an ce mishi in ya bada kuɗin shi kaza, misali kila 1,000, a ce mai in wani satin ya zagayo za a bashi 2,000, shi ba zai yi tunani ba wani kasuwanci ake yi da kuɗin sa ko koya wannan abun yake, inda ya ga an bashi ma zai je ya kawo wasu da sauransu. To a halin da muke ciki, ɗazu kai batun mata, mata sun tsinci kansu a wani yanayi na wato a wahalar rayuwa, har ya sa wasu suka dage wurin neman sana'o'i da wasu kasuwanci haka na cikin gida. To yanzu akwai wani sabon salo da ya zo, zaka ga mata sun je suna siyan misali fom, wata zaka ji ta ce a za a yi rabo na kayayyakin gona ko na noma ko na kaji, su siya su ci ciki. Irin wannan shi ya za a yi mutum ya gane wanne ne na gaskiya, wanne ne kuma ba na gaskiya ba?
To, ala hayya alin, tsakani da Allah, wannan abubuwan da kika faɗa, kamar ni, kamar da na gaya miki, na je ƙasashen duniya da dama. A Asia waɗannan abubuwan su suka fi kowa bashi muhimmanci. Kusan komai yanzu nasu ya kuma kamar ya zama wannan networking din. Amma ba za ki ga inda abun ya zama kamar ta ci barkatai ba, irin kamar a Afirka, kuma Afirka ma a Najeriya. Za ki diba ki ga yanzu komai sai ki ga mutane sun je. Yanzu misali kamar mu, a ba fariya nake ba, yanzu muna daga cikin manya-manya a wannan masana'anta waɗanda muka yi fice, duniya ta san mu, kuma muke da ilimin abun, kuma muka sa muka yi dedicating abun, kuma muke yin abun tsakani da Allah. To akwai kuma mutane wanda mun riga mun sani, tunda ba duk ko an yatsan ma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. So akwai mutane waɗanda za su ga cewa irin sun kai wani matsayi, level da za su balle. Yanzu misali kamar ina tare da Uno Premier, daga Philippines kamfanin ne yake.
To ka yi talla, za ka biya.
Sai na ce to shi ke, muna da sabulu na wanka, za mu ga da sabulu. So sai in ce bara yau a wayi gari kamar da ni da yan abokaina ɗaya, biyu, uku, tunda mun riga mun san knowledge, technical know-how na yadda abun yake, sai mu ce za mu balle, za mu yi namu.
Na'am, wato kamar son zuciya, kamfani ta ɗauke ka kana aiki, sai kai tunanin cewa kai ma maimakon ana ɗan baka, gara ka
Ni ma yanzu na kai yawa, ni ma yanzu a wani kara na kai tsaiko ake cewa ko menene, ni ma bara in ce zan buɗe nawa. To na wani da zan zo zan buɗe kawai shi kenan, sai na zo na ce to, sai na dubi la'akari da irin yanayi na rayuwa da mutane suke ciki. Abin da baki sani ba, kin san yanzu har magana kayan aure ana sa masa wannan networking din.
To shi kuma ta yaya?
Sai mutum ya zo ya ce ga fom nan baka, ka zo ka sa mini kaza, idan ka sa mini kaza, ka kawo mutane kaza, zan haɗa maka kayan aure na adadi kaza.
Na'am, wato misali, kuɗin da mutane wasu suka kawo kenan za a haɗa kayan auren.
Alhamdulillah. Misali ga fom na baka, ka zo ka ciki, ka zo ka kawo, ka sa 100,000. Idan ka sa wannan 100,000, idan ka kawo mutum 10,
Su ma duk suka zo suka
suka sa 100,000, zan baka kaya, zan haɗa maka kayan aure na 600,000. Amma kar ki manta fa, waɗannan mutanen da suke wannan abun ba su da wani kasuwanci da za su je waɗannan kuɗi da suka tara.
Wato su kamfanin su ba wani abu da suke kirkira ko suke sarrafawa.
Ba abun da suke sarrafawa. Kamar kamfani na wannan, muna da abubuwan da muke sarrafawa sun kai kala 46. Kuma kala 46 nan duk dole daga ciki, ko ma baka yi amfani da na Uno ba, za ka je ka yi amfani da wani kamfanin. Domin koyo mutum in ya tashi zai yi brush da makilin, toothpaste muna da shi. Sabulu za ka yi wanka muna da shi.
To in muka koma kan wancan maganan da muke yi.
Eh.
Na su waɗanda ba su da wani abin da suke sarrafawa na siyarwa.
Ba su da yadda suke dafa da haka kuɗin mutane kuɗin mutane kuɗin mutane suke juyawa.
Amma kuma suke saida ma mutane form.
In sun mutum ka kawo mutum 10 sun kawo 100,000, nawa kenan? Kana maganar miliyan 1.
Miliyan 1. Kai kuma za a ma kayan lefe na dubu ɗari shida.
An haɗa ma kayan lefe na 600,000.
Shi wancan da ya kirkiro kamfani.
To kai an sallame ka kenan misali. Kaga kai da ka kawo wannan mutum 10, kana da mutum tara a ƙarshen ka. To na tara ɗinka za a ce shi ma je kawo waɗannan mutane.
Shi ma ya kama shi.
Shi ma Sannan a yi masa. To a kinga a wannan an ci riba 400,000 a kanka. A wannan 400 a ita kamfani za samu su yi bishasha, su yi komai, su hau kan kuɗin mutane, su yi nashe nashe har a ƙarshe kai kuma idan baka je ka kawo mutum 10, kuɗin ka ya sha lami.
Kenan muna iya cewa dai abinda al'umma za su lura da shi domin kar su fada cikin irin tarkon waɗannan miyagun mutane shine a duk lokacin da aka zo maka da ko wani form, misali in na form ne, in kuma na a jawo ka ne a ce ka zo ka yi rijista, ka tabbatar wanda in ka yi za a baka kaya.
Ai kowanne Kowanne dama suna da form. Kowanne ma suna da form.
To an cika form, ka tabbatar wanda za a baka kaya ne na kuɗin misali da ka bada, shine za ka gane cewa na gaskiya ne.
Alhamdulillah, da ka bayar. Kuma dukkan kamfanin da ya zo ya ce ka zo ka yi rijista ba tare da wai ka yi referral ba, ma'ana ka janyo wasu ba, a baka wani abu, kowane iri ne, ina gaya miki wallahi scam ne. In kika kira shi scam, 419, yaudara, duk sunansu ne. Saboda ai magana ce ta gaskiya, ina me za ku juya kuɗin a zo a samu wannan riba?
To idan muka dawo a ɗayan bangaren, duk da ka ce suna tafiya wato tare, da Bature kan ce hand in hand. Shi wannan networking na ka jawo wani, shi kuma batun online business da mutum zai yi sarrafa abin shi a cikin gida ko kuma ya saro daga wani wuri, ya ɗauki hoto ya tura a yanar gizo, in wani ya gani ya yi sha'awa, ya ga kuɗin, ya ga zai iya biya, ya biya ta account da sauransu. So da dama ana samun matsaloli saboda abin da za a ɗauka hoto a nuna maka a intanet ko a irin wa'innan shafuka na sada zumunta kamar su Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu, abin da ka gani daban, abin da ka biya a kawo maka ba shi za a kawo maka ba. Shi kuma irin wannan, akwai wani hanya da kake gani mutum zai bi wanda zai kiyaye da afkawa wurin hannun irin miyagun mutane?
To a lillahi wa rasulihi, kamar da kika sani, a duk abin da mutum zai yi dole akwai ɓata gari, kuma dole mutum in za ka yi mu'amala dole ka yi abu kafa kafa. Wannan kasuwancin wanda na gaya miki abu ne wanda yake yana tafiya da zamani, duk duniya kansa ake koma. Yanzu yau hata mota, duk abin da ka sani za ka yi amfani da waya ka yi oda abin nan, ka yi making payment, ka saya, aiko maka da ita. Amma kuma sai wasu mutane ɓata gari suke amfani da wannan damar don su cutar da al'umma. Don haka a wannan gabar shi ne muke ƙara jan hankalin al'umma. Na farko shi sa yanzu a ko last week mun je mun yi meeting a Lagos, muna ta ƙoƙarin ya za mu zo mu samu strong union, ƙungiya
Na masu wannan kasuwanci.
Na masu wannan kasuwanci. Na farko dai za mu tashi a tsayin daka a abin da ake cewa awareness, mu wayar da jama'a kai don a samu a kakkaɓe waɗannan ɓata gari. Dole in za ka wannan kasuwanci you must be a member, an yi rijista, an san ka, an san wane ne, so that idan yau aka waye gari Khadija ta sai wani abu online, aka san ko abin da yake ba daidai ba, abin da ta yi oda daban, abin da aka yi mata daban, ko da sunan, because za ki ga wasu mutane account ɗin su da mutane ma a Facebook, in sun yaudara ta yaudara sai su rufe kulle account ɗin su sake buɗe wani. To idan ku aka ce mun yi kowanne mutum a member ne, ana da rijista ɗinsa, ashe Khadija za ta iya zuwa ta kai karar
Wato cewa ga abin da kai ka biya a kawo maka, an kawo maka wani abu wanda
an kawo maka ba daidai ba. Mu kuma za mu yi tracing ɗin kowaye. Yanzu kamar misali ne business account ɗina Suleiman Tafi dan Harba ne. Yau ko da aka ce misali baki sani ba online, aka je in har koyi wata ƙungiya wacce take za ki iya zuwa ki je ki reporting cewa gashi gashi ga abin da ke faruwa, za su iya nemo ni, za su hukunta ni bisa wani laifin da ne. To wannan muna nan muna ƙoƙari ba dare ba rana ta ya za mu ga cewa mun zabtare waɗannan mutane da suke cikin mu suke bata mana suna a wannan harka.
To wannan kenan. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa da bakon namu a yau, kuma ina fata ana fahimta batutuwan da muke tattaunawa, kuma waɗanda suke cikin wannan harka da fatan za su kiyaye yadda ya kamata, waɗanda kuma ba su shiga ba suke sha'awan shiga za su ga gane hanyar da ya kamata su bi su shiga, da kuma wanda idan Ba na wato ƙwarai ba ne, za su gane kuma su kiyaye da kar su afka cikin irin wannan. To har ila yau da idan na ƙara dawowa gare ka, Suleiman Tafida, idan aka ce mutum yana kasuwanci kuma yana samun ƙaruwa, misali, babu wanda bai son karuwa ya ci gaba daga inda ya tsaya. In kana aiki a ƙarƙashin wani, wataran zaka so a ce ka buɗe naka. To kana gani a naka fahimta, kasancewa ka daɗe cikin irin wannan sana'a, idan mutum yana so ya buɗe nashi, sai ya kai kamar wani mataki ne za a iya cewa ya isa ya tsaya da kafan shi ya yi nashi?
To, ala ayyi halin, kamar da kika sani, hatta wannan kamfani da nake tare da su, masu kamfanin asalinsu su ma da kamar yadda nake ƙarƙashin su nake aiki da su, suke biya na commission, su ma da a ƙarƙashin wasu suke. Da suka tashi da wancan da wane da wane da wane suka haɗu, suka zo suka zauna, suka ce to ya kamata mu kafa namu. Farko sai da suka nemi capital ɗinsu. Da suka nemi capital Sai ka nemi jarin.
Wato mutum sai ya nema jarinsa.
Kuma jarin nan za ka fara ne da daidai ruwa da tsaki, daidai abin da za ka iya. Sai abin da sai da suka fara yi a Philippines. A Philippines kaɗai a yau ba gobe suna da branch sama da guda 100. Sannan a duniya suna da office office a ƙasa 18. Har kafin su fara da asalin Manila, babban birnin Philippines, a nan suka fara. Daga baya suka buɗe a Cebu, daga Cebu suka buɗe a Nguru. Haka haka suke ta tafiya a jihohin Philippines kafin nan su sake fita nearby countries irin su Malaysia, A maƙwabta.
Na ƙasashen maƙwabta.
Har ta kai ta kawo yau an wayi gari muna America. America gashi dai daga nan aka fara networking, amma America ba ta yadda ɓata garin kamfani da bai ci in karansa bai kai tseko ba, ba ta ba license ya je ya rijista a ƙasar ta ba. Amma yau muna da office a America. Don haka of course definitely muna ta addu'a kullum Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya buɗa mana a wannan, mu ma wata rana mu waye gari Mu buɗe namu.
Ku buɗe naku.
Amma muna mai tabbatar miki duk lokacin da kika ga mun waye gari za mu yi wani abu, sai mun tabbatar mun shirya yadda ba za mu ji kunya ba. Sai mun shirya, ko muna da wannan plan ɗin in the future insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a ya kuma ya taimaka su. Su ma za mu iya cewa jama'a masu kallon mu masu sha'awan yin irin wannan ɗin kenan su yi haƙuri. Eh, lokaci na zuwa kenan.
Lokaci na zuwa.
Eh, wanda mutum zai zo ya buɗe nashi.
Insha Allah.
To kun ji masu
Ai dama ba komai ke kawo abu ba, dama gaggawa ce.
Eh, na'am.
Gaggawa ce ta sa irin baza bara irin shortcut za a yi na zo.
To ai irin shortcut ɗin nan yana kai mutane ya zama long cut, saboda idan mutum ya karɓi kuɗin mutane ya ci, aka kama shi aka kai shi ƙara.
Muna da su da yawa.
Kwarai da gaske, sai kuma har da mata, abun ba daɗi.
Muna da su Muna da su da yawa, ga sunan kullun yau ana ta case case kaza. Ni kuma wani abu da ki sani ba fa, ni ba na duk mutumin da aka yaudare shi a wannan kasuwanci, wala ba ne masa jaje.
kasuwanci, Saboda?
Dalili a nan shine gaskiya ya ƙi ya tafi ƙarya.
Kwaɗayinsa ya kai sa.
Kwaɗayinsa ya kai sa. Tunda ba za ka taɓa, ban taɓa jin mutum ƙwaya ɗaya wanda ya koka da cewa an yaudare shi a irin wannan kamfanin namu ba na zahirin.
Na'am, sai dai irin masu son wato buga buga ko da easy money.
Yawa, ni kuma bana jaje. Wallahi bana jaje. Akwai mutane da yawa ga sanan yan uwa da abokai a Kano, ana tare da su kullum, na san halin da suke ciki, amma Allah ya sani ba zan masa jaje ba. Saboda majoritin su duk wanda ya kamata ne wa jaje, to wallahi babu wanda na zauna Yawa, wanda abin da ake cewa one on one, in gaya masa gaskiya ga abin da ya kamata ba.
Shi ma kwaɗayinsa ya ja masa.
Kuma ina yi gaya mutane, ina adalci daidai gwargwado, ina cewa ko da ba za ka yi na kamfanin da nake ba, to ka je ka yi a irin wannan
na kamfanin da yake na gaskiya.
Na gaskiya. Abin da nake gaya mutane, amma mutane sai su ki. Sai su je su bi wata hanya, su je su karɓo kuɗin wannan, su karɓo kuɗin wannan, a wayi gari a baka wannan commission nan. Yau in a ce irin wannan abun za mu yi da yanzu maybe mun yi cikin dare ɗaya kumburin ciki. Shekara 3 yau ba kwana 3 bane, ba wata 3 bane, ba wasa bane. Amma gashi alhamdulillah muna zaune a cikin iyalanmu da mutuncinmu, kuma kullum muna ganin ci gaba.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattauna namu ya kasance da bakon namu a yau, wato Suleiman Abdullahi Tafidan Harɗo, inda ya wayar mana da kai dangane da kasuwanci na yanar gizo da kuma abin da ake kira networking, wato jani in jaka ko kai yanzu ina kai ka bashi wannan suna saboda ba mu san me ake ce mishi da Hausa ba.
Jani in jaka.
Kasuwancin da idan ka shiga zaka jawo wani a baka wato lada. To ban sani ba, a ƙarshe akwai wani sako da kake da shi ga al'umma?
Sakona na ƙarshe da nake so in ga al'umma shine mutane su gane cewar wannan kasuwanci kasuwanci ne wanda yake tafiya da zamani. Kuma dukkan mutumin da ya ce ba zai karɓi zamani ba, to za a bar shi a baya. Wannan kasuwanci da muke yi ba kasuwanci ba ne na yadda mutane suke ɗauka kamar talla za ka yi. Ba ka da buƙatar sai ka yi talla, ba ka da buƙatar sai ka buɗe shago. Amma ina mai tabbatar miki kowane mutum da kika sani yana da yan uwa, yana da iyali, yana da abokai. To ka fara da abokan yan uwanka zuwa iyalanka. Sannan idan kasuwancin za ka yi, kar ki manta a wannan kasuwanci namu ko aiki namu akwai hanyoyi guda 11 da za ka iya samu. Kowanne daga ciki kuɗi za ka samu. To ka selling the product, ka sai da kayayyakin ɗaya ne daga cikin 10, sai ka ga dama. Kuma ganin dama na yanzu kamar ni misali, duk abin da nake yi da amfani nake yi a social media, a Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, ta nan nake yin kasuwanci na nake sayarwa. Kuma ganin dama ta ne. Ni ana fi yin asalin networking aspect din. Kamar da kika faɗa, in Janyo wani, in janyo wani.
ka jawo wani.
Ta nan na samu waɗannan mutane sama da 10,000 a ƙarƙashi na. Kuma san mutum 10,000 nan duk cikinsu kowanne babu wanda ban ƙaru da shi ba. To da haka ba wai sai ka sayar ba. In na ga dama ina sayarwa, zan ɗora abu a Instagram, zan ɗora a WhatsApp status ina da sauransu da wai har ta zuwa ne mashiga makaranta course online, makaranta ce da ake yin ta, ta yaya za ka yi ka tallata kaya a wannan social media din. Na shiga, ina da certificate ɗina. Makarantar a America take. Na shiga, na je na yi, na rubuta jarabawa, na ci, sun bani shaidar cewa ni am certified network marketer expert ne ni akan wannan sabga. Da haka ina ta avoid, ina ta yin hanyoyin da zan zai a ne amfani, ban yi abusing din social media din ba. In kin ganni a online, a Facebook, na karanta labarai na yi talla, a WhatsApp haka, ba wai shashanci nake na so na wannan ba. Ko abin da ke gaya mutane kenan, maimakon kullum da zaka zo ka zo a ga so ga dama ta samu, kai amfani da damar, sai ka zo kuma yau kana shirme, ka zo kai kaza, ka zo kai shirme. Shi duk abin da ke gani ana da kwance a wannan wayar, ba mamaki ma wani lokacin kafin ma ki tashi daga barci ni na gama samun abin da na samu.
To ko kuna irin masu aikin nan da ake cewa ba su da aikin yi, kullum yana gida?
Alhamdulillah, irinmu ne.
To a sha akwai, to ai gara ka ƙara gaya al'umma.
Irinmu ne, Irinmu ne, Irinmu ne.
Irin ku ne. Wato ana aikin amma a waya.
A waya.
Sai ku kwanta a gida.
Akwai wata rana na je wata rana irin sai matana take gaya mun kan cewar mahaifiyata ta bugo mata waya, tana ce mata wai kullum aka yi waya ita in ta ji ni ina kamar ina barci na ba ta jin daɗi.
Wato kamar baka da abun yi.
Yau kamar ban da abun yi, irin ta saba a ce lokacin ina banki tun safe ƙarfe 6 na fita sai yamma zan dawo.
Ka fita sai yamma.
Sai wata rana sai na ce mata, "Hajiya," na ce mata, "Eh," na ce, "wannan fa wani zamani wanda Allah ya kawo." Na ce ba wai zaman banza kashe wando nake yi ba, tunda kamar ba mu da ofis a Kano. Kin gane? Yanzu muna ta ƙoƙarin dai za mu buɗe, sai dai kawai contact office muke da shi, amma a Abuja da sauransu a nan office ɗin yake. To duk lokacin da ina Kano za a ga gashi ranar aiki ce Monday, mutum kun mutum ya tafi.
Amma kana gida.
Ni ina kwance ina yawa ita kuma yawa In na kira ko in zan yi wasi da a lafiya kuwa, kamar baka lafiya, ce a wallahi ko daga burki ta ko wani abu ta ce ta kwanta baya kwanta.
baka fita ba, duk maƙota kuwa.
Sai na ce, "Hajiya," na ce, "karki manta, kin san nawa nake biya kuɗin haya a shekara?" Ta ce, "Eh, nawa ne?" Ta faɗa mu. Na ce, "Kin san ina biya ba tare da ciwon ka ba?" Ta ce, "Eh." "Nawa nake biya kuɗin yaran na makaranta? Ina biya. Nawa nake kaza, nawa nake kaza?" Na ce, "To su masu zuwa aiki, masu ofis ɗin me suka fi ni?" Ta ce, "Eh, haka ne, Allah sa muku albarka." To shi yasa kin ga mutane da iyaye da iyalai makin da suke tare da kuke tare, balle waɗanda ba ku tare da su ba, irin kallon da ba za su yi maka ba.
To lallai dole a fara tunanin ko sana'a ne na buga buga, dole akwai buƙatar
Alhamdulillah, akwai buƙatar awareness, alhamdulillah. Aha, wasu za su ɗauka kan cewar irin ai kawai kai kana zaune ne dan gaban kashe wando. To kuma idda abun yake shine, the moment mutane ko da zarar mutane suka ga kana zaune ba sa ganin ka fita ka je ofis ka je ka dawo, suka ga kuma kana kashe kuɗi, dole za a maka zargi, a ɗauka cewar ko kin gane ko irin wani abu, ba irin zargin da irin kallon da ba a yi. Amma the reality shine mutane sun manta, ba mamaki irin ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare, domin me? Yanzu kamar ni lokacin da za ka yi mata a nan mutane suna barci, kuma lokacin ina Ina kan waya.
kan waya. Aiki na.
Saboda bambancin time differences, Da wuraren da kamar Philippines muna da wajen awa 7. 12 na dare namu a nan, su already gari ya waye a can. Idan kuna zo lokacin da zamu je sallar asuba a nan, su kuma can already ƙarfe 1 ce na rana. So kin ga irin wannan yanayin dole akwai time barrier. Za ki ga wallahi za ka zo kana ta latsa latsan kaya, mutane ji suke ko gani suke kamar ko chatting ake da yan mata ko wani abu na.
A to wannan dai da wanda ake yi.
Yawa, irin haka Hatta iyalinmu dole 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 Wayar musu da kai.
a wayar musu da kai. Su gane ba wancan chatting bane,
su gane ba wancan chatting ake ba. Yawa, sau tari za ki ga ko in ana dan leke za ta gane cewa ko kamar ko chatting muke da yan mata, za ta gane cewa business ne. Kuma har ga Allah za ki ga irin akwai lokacin da za ki ga irin duk mutumin da aka ce kana da mutane sama da mutum 10,000 a ƙarƙashin ka, ai dole ka san sai a hankali. Kuma harkar nan ta waya shi ake yin ta. Za ki ga wani lokacin chatting din ma sai ka rasa wanne za ka reply. To da me za ka ji?
Eh, ko yana haɗuwa da wancan da wancan ba.
Yawa, ina kake lokacin ma da zaka ji zaka saurari wasu 'yan mata ko wani abin
To wannan dai za mu bincika mu ga.
Bincika babu.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattauna namu ya kasance da bakon namu a yau, wato Sulaiman Abdullahi Tafi da Harbo, inda muka wato kwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi networking da kuma harkan online business, wato kasuwanci da ake yi na zamani ta harkan intanet ko kuma na jani in jaka. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani sabon shirin. Ga wanda bai samu kallon cikakken shirin ba, zai iya tarawa ranar Lahadi daga ƙarfe 7:30 na safe zuwa 8:30 na dare. Mu kwana lafiya.